بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب النهي عن قتل النساء والولدان في الغزو. Addinin musulunci ce shi kadai ya kaɗaita da irin wannan tsarin. In an je yaki ba a kashe mata, ba a kashe yara, ba a kashe tsofaffi. An fahimta? Addinin musulunci shine ya kawo wannan tsarin. Ya ce kar a kashe mata. An je za a kashe mutum, matarsa ta tashi da rigima, aka ce an ce kar a kashe ta, ba za a kashe ta ba. Banda addinin musulunci, uwa ma zai iya yin wannan? Yana da wahala ko? Eh. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابن لكعب بن مالك قال يتي حسبت أنه قال عبد الرحمن ابن كعب أنه قال يتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يا هنا الذين قتلوا ابن أبي الحقيق عن قتل النساء والولدان. ابن أبي الحقيق wani ne da ya yi jafa'i ya gallaza masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce aje a kashe shi. Da waɗansu mutane biyu suka ce su za su iya, ya za ku yi? Suka tafi suka yi sallama, matarsa yana ciki, matarsa ce su wane ne? Suka ce mu ne, mun zo kaza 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 ne. Sai ta buɗe ƙofa, da suka shiga sai ta gan cewa waɗannan suna riƙe da makamai, akwai abin da ya taho da su. Sai ta za ta yi ihu don ta fallasa su, shi kenan kar abu ba zai yiwu ba. To sun kashe shi, amma sai suka ce lokacin matarsa ta so ta kawo ta yi ihu don jama'a su zo, mana ta tona mana asiri kenan abin da za a faɗa. Amma sai ya ce sai na yi kamar zan kashe ta, sai da tuna manzon Allah ya hana, sai muka ƙyale ta. Banda shari'a musulunci, ina aka taɓa samun shari'a a tsari a haka a duniya duk baki ɗaya? Qala fa kana rajulun minhum yaqulu, ya ce cikin waɗanda suka je suka ce barrahat bina imra'atu ibni abi al-huqayq bisiyah, ya ce barrahat ay zaharat, tay iza bayyana, tay ihu dan a zo a kawo agaji. Fa arfa'u sayfa alaiha, ya ce sai daga takobi na kaman dai zan kashe ta don mu huta, kar ta zo mu samu abin da muka je yi. Thumma azkuru nahaya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa akuffu walaula zalika istarahna minha. Ce sai da tuna da fadar manzo Allah sai na ƙyale ta, ba don haka ba da mun gama da ita mun huta. Wace shari'a, wani tsari a dokar duniya duk ya kawo wannan tsari? Ba ma mace ba, wanda kake yaki da shi kana kallo yana kashe musulmai, da ka ɗaga mishi takobi ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Khalid bin Walid ya ce me? Ya ce a wannan haka kawai. Sai me manzo Allah ya ce kataltahu ba da ma qala la ilaha illallah. Banda shari'ar musulunci ba shari'ar da ta kawo tausayi da sassauci kamar shari'ar musulunci. Duk tsarin duniya wanda zai hausa bai sako bama bamai a cikin jirgin sama, bama bamai za su bambanta tsakanin tsoho da yaro, da mace da namiji. Yuhlikul harsa wan nasla, duk abin da aka samu kashewa ake, don haka ake so. Ka je za ka kana kashe, kana yaki da mutum kuma yana zai kashe kan ya same ka, kana daga miki takobi ya ce ashhadu an la ilaha illallah, wannan kalma ta kare jinin shi. Eh, ai sai shari'ar musulunci ko. Qala wa haddathani an malik عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في بعض مغازيه امرأة مقتولة. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani yaki da suka tafi sai ga mace an kashe ta. Fa ankara zalika, sai ya musunta haka, ya ce dan me za a yi haka, a daina kisan mata. Wa naha an qatlin nisa'i was-sibyan, ya ce kada a kuskura a kashe mata da yara kan kanana in an je yaki, haka tsofaffi kar a kashe su. Tsarin shari'ar musulunci kenan. Shi yasa aka ce maka jihadin ya kasu kashi a kanka, kai kanka karan kanka, sai ka yaki kanka a zuciyarka mataki uku. To wannan matakai in zuciyar ta fita lafiya ta samu ta warke daga wannan curuta, shine za ta iya yin waɗannan abubuwa fa. Amma in ba haka ba, abu ne mai sauƙi, yana da wahala. Manzo Allah ce mu je mu kashe shi, mu shigo za mu kashe shi, matarsa za ta fallasa mu ta tona mana asiri. Na cire takobi kamar zan sare ta don mu samu dama ta yi shuru, sai na tuna manzon Allah ya hana, manzon Allah ya hana, manzon Allah na wajen ne, manzon Allah na wajen ne. Amma tun da ya hana ni, ba yadda za a yi in saba mishi, in na saba mishi ba zan ci nasara ba. In na saba ma manzon Allah ba zan taba cin nasara ba, buƙata ta ba za ta biya ba, ba shi ake so ba. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balagh. Qa'ida mafhumul mukhalafa, mafhumul muwafaqa shine wa in tuti'uhu tahtadu wa in ta'suhu sai me tudillu, sai ku bata. To su nawa yanzu ake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin me? A cikin komai, a tsarin rayuwa, duk tsarin manzon Allah an kauce an bari. Shi yasa duniyar nan ba za ta taba zama lafiya ba fa, sai ran da aka dawo kan abin da yake daidai shine gaskiya, sai ran da aka zama. Kuma lokaci na tafi, za a zo a tocila ana yawon neman ina addinin musulunci ne ke zo ya cece mu daga wannan wahalhalu da muke ciki. Kowa ya kera kerau, kowa ya kera, har ya kera kerau ya ajiye wannan wannan wannan, ran da duk suka tada abin su fa. To kowa ya kera kuma yana tsoro. Tsoron me kake ji? Wannan ta kera, wannan ta kera, wannan kowa ya kera, tsoron me kake ji? Kowa ya tada nashi mana, in ya so duniyar ta tashi sai a koma ina? A to mai tallan gishiri ya ce a shiga ruwa, balle mai tallan yalo? A mai tallan gishiri ya ce a shiga ruwa, mai tallan yalo sai ya ce a'a, in an shiga wake da riba? Su baka su tayar mana duniyar ta tashi, su ne ba su taba tunanin duniya. Duk abin da muke yi mu muna a inda muke hange kenan, abin da muke ginawa kenan. In ya zama na mai tallan gishiri shi baya tsoron shiga ruwa, mai tallan yalo sai a yaya min babil aula ko? To dukkan sun sani, shi yasa kowa na tsoro, ya kera amma kuma abin na yi mishi barazana, yana tsoro saboda ya san ba shi kadai ya kera ba ko. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن أبا بكر الصديق بعث جيوشا إلى الشام. سيدنا أبو بكر شي أيك سوجوجي زوا كسن شام، فخرج يمشي مع يزيد ابن أبي سفيان. يزيد ابن أبي سفيان شيني أكرب شام جدا هدو، شيني زي جي يجي وني ɗaya cikin huɗu ɗin. Wa kana amira rub'in min tilkal arba'a, shine amir a cikin waɗannan inda aka rarraba su ɗin. To sauran waɗannan kuma su wane ne? Allati amara hasari wa umara ulbaqi Abu Ubaida rub'un, wa Amr ibn al-Asi rub'un, wa Shurahbil ibn Hasana rub'un. Shi ma haka aka raba su guda huɗu, kai ka je nan, kai ka je nan, kai ka je nan, kai ka je nan. Faza'amu anna Yazid qala li Abi Bakr, sai Abu Bakar ya fita yana raka, zai rake amir, shi ya nada shi, amma yana tafiyan kasa yana jan shi, shi yana tafiya yana haye. Sai ce imma an tarkaba wa imma an anzila. Yace khalifa ko dai ka hau ko ne in sauka, ba daidai ba ne ni ina haye kai kana tafiya ba. Faqala Abu Bakr, shi sayyidina Abu Bakar ya ce ma anta binazilin wa ma ana birakibin, ba za ka sauka ba kuma ba zan hau ba. Inni ahtasibu khutaya hadhihi fi sabilillah, wannan tako da nake da kafata ina tafiya, ina neman lada fi sabilillah nake.
Ina neman lada ne wajen Allah. Shugaba kenan ko? Shine khalifa, shugaban kasa kenan ko? Shine shugaban kasa, shine supreme commander, shine wane ne commander, shine duk abin da zaka fada shine. Amma ga shi ga abin da yi. Saboda tsari, canji sai canji daga ina yake farawa? Wallahi tallahi duk rayuwar da muke tatsuniya ake. Allah ba wata a samu mutum ɗaya riƙe tuta da gaskiya. Ai duk mun fita cikin wannan wahalhalun da muke ciki. Maganganu ake da baki Allah. Gashi Abubakar ya aikace shekara nawa kenan, gashi an zo ana karanta maka. Thumma qala lahu, sa'an nan sayyidina Abubakar nasiha ko wasiya da zai yi ma wanda ya aika zuwa Sham, sai ce masa ne, innaka satajidu qauman, ya ce tabbas zaka samu waɗansu mutane, za'amu annahum habbasu anfusahum lillahi, suna riya cewa su sun tsare kansu ne don Allah, ba su ba rayuwa, suna bauta ma Allah ne a cikin suma an sumi'a. Fadharhum wa ma za'amu annahum habbasu anfusahum lahu, ka ƙyale su, ba ka ba su, ba za ka yake su ba, ƙyale su. Wasatajidu qauman fahasu an awsati ru'usihim min ash-sha'ri, zaka samu wayansu mutane kuma sun aske tsakiyar kansu, sun bar gefe-gefe da gashi. Fadrib ma fahasu anhu bisayfi, ka sare inda suka aske din da takobi. Wa inni musika bi ashrin, to in zai ma wasiya da abubuwa guda 10. Har abubuwa suka fita hannun musulmai fa, da me ake yaki? Takobi. Takobi ake yaki. Takobi, sanduna, mai abin nan, kibau da waɗannan abubuwa su ne kayan yaki a lokacin. Kuma duniyar nan sai da ta zauna hannun musulmai ta yi shekara 1000, kowa na zaman lafiya. Ba abin da zai hana ka zaman lafiya tun da masu ƙarfi waɗanda suke iya kera makaman kare dangin ga nasiha da suke maka, kai da za ka yaki. Je ka kai yaki, amma ga abin da muka ce ma kar kai. Me zai tashi hankalin al'umma duniya? Duniya ta zauna lafiya wancan lokacin. Da duniya ta sau, wa tilka ayyam nudawiluha bainan nas. Ana nan, ana nan sai al'amari kuma ya dawo hannuwa waɗanda ba musulmai ba. To shine rigiman da kake gani tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu. Za a zo a kai lokacin da su ma suna neman mafita. Za a zo kowa yana neman mafita. A lokacin za a ba mafita sai shari'ar musulunci. Yanda kake ɗaukowa ka karanta, su ma za su nema su karanta, ashe addinin musulunci ne zaman lafiya, ba mu sani ba ne. Waɗanda suka riga suka je lahira kuma ranar lahira zo lau kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Ashe mu ba mu da hankali. Duniya a lokacin ku kuma kana ganin sun fi kowa hankali, sun fi kowa ci gaba. Ci gaba mai hakan rijiya ne, wallahi ba ci gaba ba ne. Ba ci gaba ba ne. Duk maganganunsa da suke su da kansu suke warware, tafka da warwara ne. Yanci kasan Turai duk kana da yanci ka yi abin da ka ga dama. Mace na da yanci ta yi tafiya tsirara, amma ba ta da yanci ta sa hijabi. Ina ba ta da yanci ta sa hijabi? Ko tana da yanci? Ina ma nan yanci? A'a, tun da wacce tana da yancin ta yi tafiya tsirara inda ta ga dama, wacce ta ce ita hijabi za ta, sai ku ce duk yanci ne, ke ma kina da yanci. Amma suna ganin hijabi sai zuciyarsu, sai hankalinsu ya tashi, sai gabansu ya faɗi. Musulunci kenan. Da sun ji sunan musulunci gabansu faɗuwa yake, duk da abin da suke mallaka fa. In ma ga wani irin yanci kenan. Duk wanda ya shiga ƙasarka yana da yanci, dokokin ƙasar za su kare shi, amma za ka aika ƙasashen waɗansu a je a kakkashe su. Ina yanci? Ina insaniya? Ina mutunci? Babu wallahi. An fahimta? To shi sai na Bakar ya fada ma sojansa ya ce zai ma wasici da abubuwa guda 10. La taqtulanna imra'atan, kada ka kuskura ka kashe mace. Akwai yanci da mutunta mace sama da haka? Wala sabiyan, kada ka kashe yaro ƙarami. Wala kabiran hariman, haka tsoho. Wala taqta'anna shajaran musmiran, duk bishiyoyinsu da ke da abinci a ciki a'a kada ku sassare.
Ya zama barna kenan. Wala tukharribanna amiran, duk abin da ke zaune lafiya yake tsaye lafiya, biya ce gida ne mu, kada ku lalata musu komai. Duk abin da ke zaune lafiya ku bar shi haka, kar ku lalata musu. Wala tukharribanna amiran wala taqiranna shatan, kada ku shiga garken su ku sassoki dabbobi, akuya menene, ku yanyanka su, ku bokurma cikin su, ku yi musu hasara. Wala ba'iran, ko rakumi, illa li ma'kalatin, sai dai in za ku yanka ne ku ci, amma wai dan ku bata musu, ku kai musu, ku fatattaka garken dabbobin su, kada ku yi haka nan, an barnata dukiya. Wala tahrikanna nakhlan aw nahalan, wanne ne ce nahalan? Nakhalan, kada ku kona bishiyoyin dabinonsu. Wala tahrikanna nahalan, inda zuman su yake, kudan zuma, inda zuman su yake, kada ku kona su su gudu, ku ƙyale su, watakila za su dawo inda musulmai suke, kada a kore su, kada a kona su. Wala tufarriqannahu, kada ku rarrabe su. Wala taghlul, kada ka yi gululi, satan ƙariban yaki. Wala tajbun, kada ka ji tsoro. Wasiya kenan guda 10. Duk kasan Turai waye zai wa ina za a iya, ina za a yadda da ina za a iya yin wannan abin? Qala wa haddathani an Malik. Bayan ga abin da manzon Allah ya faɗa, kaga tsarin Imam Malik, ga abin da manzon Allah ya faɗa bayan manzon Allah, farkon shugaban musulmi shine wa? Ga abin da shi ma yayi. To wa zai zo ya saba ma wannan? To za a ga shi ma Sayyidina Umar abin da ya faɗa. An fahimta? A lokacin Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ko su ne fa waɗanda zaka ce manya-manyan duniya da suke mallaka makaman kare dangi. An fahimta? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن يعني to abu ba kula da shi sai an zo aiki. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن عبد العزيز كتب إلى عامل من عماله الخليفة الخامس الراشد سيدنا عمر بن عبد العزيز العادل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا بعث سرية يقول لهم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya aika sojojin yaki ga abin da yake faɗa musu: ughzu bismillahi fi sabilillahi, ku je ku yi yaki da sunan Allah kuma saboda Allah kaɗai za ku yi. Tuqatiluna man kafara billahi, za ku yaki wanda ya kafirce da Allah. Wala taghullu, kada ku ɗebi riban yaki ba da izini ba. Wala taqdiru, kada ku yi yaudara. Ina mana wala taqdiru, kada ku yi yaudara, ina manan shi? Eh, ana yakan mutum sai mika hannu ce ya zama musalim, sai ku ce a to shikenan, ba laifi, ba laifi, da aka same shi aka kashe shi, an ci amanarsu. Eh, an ci amanarsu. Za mu karanta insha Allah. Wala tumassilu wala tamthulu wala tumassilu. In aka kashe mutum kar a bata mishi halittarsa, a yanke hanci, a yanke kunne, a'a, shikenan yaki yake an kashe shikenan, kada a bata halittarsa. Wala kad karramna bani adama, haka Allah ya ce. Wala taqtulu walidan, kada ku kashe yaro ƙarami. Wa qul zalika lijuyushika, ka faɗa ma sojojinka da zaka aika su ga abin da manzon Allah ya faɗa su, ka faɗa musu su ma haka za su yi. Wasarayaka insha Allahu, wassalamu alaikum. Babu ma ja'a fil wafa'i bil aman, babin da ya zo na cika alkawari. Ana yaki, muna yaki da mutane, sai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, dole ka ƙyale shi. Sai ce a mun mika wuya, mun zama kafiran amana, sai ka ƙyale shi. Ba zai iya yin magana ba, yana nesa, sai daga hannu yana nuna alaman cewa mai to ya zai hannu ne da ya za a yi ko kuwa haka ko ya aje makamai. To.
To duk wannan in ayi mai shari'a ta ce ayi aka. Insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن رجل من أهل الكوفة أن عمر بن الخطاب كتب إلى عامل جيش كان بعثه. سيدنا عمر يربط ما وند أيكا يجي ياكي سيتي إنه بلغني، يتي ناسا ملاباري أن رجالا منكم، cewa cikin sojoji a cikinku yatlubuna al'ilja, yan suna neman wani kasurkumin kafiri, wani babban kafiri, suna neman shi su kashe shi. Hatta idza asnada ila aljabali wamtana'a, sai ya sheka da gudu ya je ya hau dutse ya samu kariya ya kare kanshi. Fa qala rajulun matras yaqulu la takhaf, sai wani ce a ba laifi, karka ji tsoro, karka ji tsoro tunda ka hau sama. Fa idza adrakahu qatalahu, amma in ya same shi ya kashe shi. Bayan ya gudu ya hau dutse, ka ce mishi ai ba laifi, ba komai, ba komai, kuma ka same shi ka kashe shi, ka ci amana. Wa inni, Sayyidina Umar ce ni wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, la a'lamu makana wahidin fa'ala zalika illa darabtu unuqahu. Yace duk wanda yayi wannan zan sare shi shi ma. Kuna yaki, kafiri ne, kasurkumin kafiri, ijil, katon abu, katon kafiri. Yana yaki sai ga abu ya fi ƙarfin shi, sai sheka da gudu, sai ya hau dutse. Da ya hau dutse, mana ya tsira kenan ai. Sai kuka yaudare ku ce ai ba komai, ba komai, ba komai, cewa ba komai, ba komai ɗin nan mana ku yi mishi mai kenan? Eh, kun ba shi amana kenan. Sa'an nan kun amintar da shi, da kuma kuka same shi sai ku kashe shi. Sai na Umar ya ce in na samu wanda ya wannan shi ma zan kashe shi. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu laysa hadha alhadith bil mujma'i alayhi. Wannan hadisin ba hadisi ne da aka yi ijma'i a kansa ba, wa laysa alaihi al'amalu, ba a kan shi ake aiki ba. Ina mana wa laysa alaihi al'amalu juz'i ne na cikin hadisin cewa zai kashe shi din, aka ce ai wanda ya wannan hukuncin shi ba kisa ba ne, yayi laifi dai amma bai sa kashe ba, za a kashe shi ba. Shine abin da aka ce, abin da sai na Umar ce zai kashe shi ne aka ce laysa alaihi al'amalu. An fahimta? Kaga addini da sahabi da su wanda aka ga za a yi mishi gyara duk sai a mishi gyara. Wani addini ake haka, ko wani tsari, ko wani taro ake yin haka yanzu? Babu. Fin ƙarfi ne kawai, wanda ya fi ƙarfi sai abin da ya ga dama. Sa'annan shi ma ya je kasa zama lafiya. Wallahi tallahi kada a taba tunanin, in ka taba zancen cewa wai suna jin daɗin rayuwa, kai ma ka tuni imanin kake. Allah ya hana abu kai ka ji daɗin rayuwa. Allah ya hana abu ka ce eh kai za ka yi daga dara kuma ka ji daɗin rayuwa. Eh, ba zai yi ba? Da wai ba zai yi ba ne, zai yi amma da wahala, amma zai yi. Wanda ka zalunta din shi ya haramta zalunci? Wa ya haramta zalunci? Kai ka saba mishi kai zalunci, sai Allah ya kyara ka ji daɗi, ka je lahira ka shiga aljanna. To ina mana inni haramtu zulma ala nafsi? Ko kai ka shigo gida ka tarar da 'ya'yanka guda biyu, ɗaya yana dukan ɗaya, duk tausayin ka ina za shi? Fushin ka duk ina za shi? To sama da haka ma da ka zo ka tarar da suna dukan shi, sai ka kama shi, ka rarrashe shi, sai ka shiga ɗaki ka ɗauko abu ka bashi kyauta. Gobe zai ci kai karku ta bashi, kuka da ke shi zai ci gaba ta kai shi. Kada wanda ya taba shi, kuka taba shi, abba zai bashi kaza, zai zama mishi alkhairi. Ba za a taba shi ba kuma ba za a zalunce shi ba. To ashe duk wanda ka zalunce shi baka da hankali kenan. Ina mana baka da hankali? Ka yi mishi akasin abin da kake nufi. A ba gata kake nufi ba, gatan baka san gatan kai ba. Duk wanda zaka zalunce shi kai ne dan ka bata mishi, to sai kai mishi akasin abin da kake son kai, sai ka gyara mishi. Shi yasa suka ce duk wanda yake zalunci ba shi da hankali ne. Da yana da hankali ba zai zalunci ba. Ba haka ba ne ba? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Wallahi tallahi duk wanda ka zalunce shi kai mishi gata wajen Allah. Wa izzati la ansuranna al-mazluma walau ba'da hin.
Rantsuwa Allah ya la ansuranna al-mazluma walau ba'da hin. Allah ya rantsuwa, limamin unguwanku in yi rantsuwa zaka ɗauki mas'alan da wasa, balle Allah ya rantsuwa wa izzati la ansuranna al-mazluma walau ba'da hin. Wallahi zan taimaka ma wanda aka zalunta. Ba gashi ba duk ana zaluncin ba, ana yaudara, ana dabara, ana ƙarya, kuma a kasa samun zama lafiya, a kasa samun biyan buƙata, a kasa samun biyan buƙata. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Haka ne? To, kala wasu ila Malik, ya ce an tambayi Imamu Malik. In aka ce maka fa zalunci, kada ka kai shi can nesa, tun daga kan shugaban kasa har chairman na local government, har kai shugaban kasan gidanka. Eh? Duk wanda ka zalunta Allah bai baka izini ka zalunce shi ba. In ta zalunce ka Allah zai kama ta, in ka zalunce ta Allah zai kama ka. To ashe a zauna a yi sulhu a cire zalunci cikin rayuwar shine za a zauna lafiya. Ba haka ba ne ba? To ya za a yi? Ya za a yi? Shine suka ce duk rayuwar duniya kowane ne, da ni da kai da kowane ne, imma insaniyun, ina mana insani me mutunci, ko wanda ba mai mutunci ba, ananiyun, ko wanda ke da bambanci, bambancin kabila, nuna fifiko, nuna kaza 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 kaza. Sai malamai suka ce in ka ɗauka cewa kai ke da haƙƙi kan matarka, ita ba ta da wani haƙƙi a kanka, lasta insaniyun, kai ba mai mutunci ba ne, kai mara mutunci ne. Saboda me? Wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Ba haka ba ne ba? Ina mana wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, wai me?
Kuma suna da kwatankwacin abin da yake kansu.
To duk abin da kake kana nema ne a sauke hakkinka kai a baka, kana tunanin hakkinka bayar kai ma, rashin mutunci ya shiga ciki, zalunci ya shiga ciki. Shi yasa ba a jin daɗi ai. Matan da ka auro ɗin har ku mutu, jin daɗin da ya kamata ka yi game da ita ba za ka samu rabi ba, ita ma ba za su samu rabi ba. Eh? Ya za a yi ka ji daɗin rayuwa da ita? Sai me?
Ba daidaito na hukuma.
Sai ka ba ta dukkanin hakkokinta, sai ta baka dukkanin hakkokinka. Matukan zalunci na shiga ciki, Allah ba zai taba hore maka ita ka more ta yadda ya kamata ba. In ita ke zaluntar ka, Allah ba zai taba more mata kai mata more ka yadda take so ba. To ya za mu tafiyar da rayuwa kenan?
Kuma mai adalci.
Mu koma mu yi akan haka aka gina duniya. Da adalci, adalci yasa ake zauna duniyar ta zauna. In babu adalci rayuwa duniyar ba za ta zauna ba, rayuwar ba za ta tafi. Eh? In babu adalci shi zalunci. In zalunci ya faru kuma Allah yana kallo, zai kama duk azzalimai. Dukkan sun aka ce ba yadda za a yi mutum ya zalunci ya bar duniyar nan lafiya. Ana na wata ranar kasan Sham sai wani zai shahara da zalunci, aka zo ga shi ya mutu lami lafiya. Wani ba wai addini tare da shi bai ce kai ba yadda za a yi lalle wannan rayuwa, bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa da za a yi sakayya. In ba ka ba wane ya mutu lafiya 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 kawai ce wallahi bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwar da za a yi sakayya. Eh? Tunane mai kyau kenan. Eh? Ai kowa yana tunane mai kyau. Kowa in kai tunane mai kyau, in kowa in kai tunane, an ce aka ce maka fitra, Allah ya hada ka da fitira, yadda ka san jini na cikin jikinka haka fitra take jikinka. Ko ka yi aiki da ita yadda ya dace ka ci nasara, ko ka kin aiki da ita ka yi kasarar rayuwa. Amma kowa yana da shi a tare da shi tun kafin zuwa musulunci. Allah ya haka Allah ya halicci mutum, dan adam. Mutum ai ba dabba ba ne ba. Ko kafiri in yi abin da ba daidai ba ya yake ji a ransa? Eh? Ba wannan fitira ke.
Fitira kenan. Ba mun ce magi, in ka ba magi abinci sai mai sai ta zauna nan ta ci abinta. In ta sata nama ta san me, ta san ba ta yi daidai ba. Haka duk wanda bai yi daidai ba zai ji shi kasa bacci, yana ji wannan abin ba zai taba fita cikin jininka ba har abada. Ko ka yi daidai ko kar ka yi daidai, kai za ka sha wahala. An fahimta? Me ya rashin yin daidai? Shari'ar musulunci ita ce baka son ka bi ko shi kenan za ka tsira. Wani mutum kasan Sham yana da kuɗi, shekara ta kai zai cire zakka, sai ya hadu da matsala. Uwar gida ta ce sai an canza kayan gida ki gidan nan duka. Kaddara zakkan shi ta kama ₦10,000 misali fa. Aka cire ga kayan da ake nema a canza gidan ya kama 10,000 ko sama da haka. Sai bar zakkan, sai ya cire kuɗi aka yi aikin abin da hajiya ta ce sai an yi don ana son a zauna lafiya. Ba haka ba ne ba? Shi kenan yana tashi sai motarsa ta lalace, barna ta samu abubuwa. Daidan zakkan nan da bai cire ba sai da ya kashe shi a cikin gyare-gyare. Wai dan kada ka taba tsammanin cewa ka saba wa Allah ka zauna lafiya ko ka samu da kake yi, wallahi kariya muke, yaudaran kanmu muke yi. Dole sai ka cire shi ka samu lada, ka cire shi don Allah ka samu lada, ko ka cire shi cikin hasara ka samu tashin hankali da hasara. Kuma bashi na nan lahira yana jiran ka. Ba dai kuɗi ne baka son ka cire ba, wallahi za ka cire shi ta inda ba lada, kuma hakkin na kanka yana jiran ka. Qala wasu ila malikun, aka tambayi Imamu Malik, haka ne ko? Anil isharati bil amani ahiya bi manzilatil kalam. Aka ce nuni ishara ana yaki sai kafiri ya nuna hannu ya zama kafirin amana kenan. Ishara yayi ba magana yayi ba, ya ce za a ɗauki wannan kaman magana yayi a ƙyale shi. Qala na'am, ya ce eh, wa inni ara an yuqaddama ila al-juyush alla taqtulu ahada. Yace Imam Malik ya ce ina ganin a kafa ma cikin doka duk sojoji inda suke a ce musu kada ku kashe wanda ya mika hannu ya daga hannu ya ishara ya ce waye amana. Allah taqtulu ahadan asharu ilaihi bil aman. لأن الإشارة عندي عند من؟ عند إمام مالك بمنزلة الكلام. To wannan asali ne cikin usulul Malikiyya, shine al-isharatu tubtilu. In kai ishara kaman kai magana kenan. Ko kai al-isharatu bi manzilati al-kalam. Wa innahu balagani anna Abdullah ibn Abbas qala, ya ce na samu labari cewa Abdullahi dan Abbas ya ce ma khatara qaumun bil ahadi, al khatru aqbahu min al ghadri. Ma khatara qaumun ay ma ghadara qaumun bil ahadi illa sallallahu alaihim al aduwa. Duk sa'an da aka yi yaudara aka ci amana ko kafiri ne ba, Allah zai ɗora kafirai a kanku. Ana fahimtar dokokin shari'ar musulunci? Wayan fa suna shari'ar musulunci fa. Amma don ana presentation, an je an presenting paper, an je ai mene da mene, wallahi tallahi ba zai fito da surar musulunci yadda ya kamata ba fa. Ba zai fito da shi ba. Saboda yana cikin littafi ne, ba a aiwatar da shi a aikace. Ba a aiwatar da shi a aikace. Wannan sai manzon Allah da sahabbansa da tabi'ai su ne imanin ya kai inda aka ce ka tsaya wa ya kaifu inda amrihi wa nahyihi. Alaysa kazalik? Khalid ibn Walid mutum kafiri yake yaki tsara da suka, ya kashe wannan, ya kai da aka zo aka daga mishi takobi ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Kalma wannan kalmar yana fadarta. Khalid ya ce kai Sai gama bishi aiki. Amma ya jiyo da ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ataqtuluhu ba da ma qalaha? Yace ya manzo Allah ya fa kaifa bika bi la ilaha illa Allah yawm al-qiyama, ya zaka yi da wannan kalmar ranar tashin alkiyama? Ya manzon Allah ya fada da dan ya kare kanshi, ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Allah ba zan yadda da sharaka Khalid a cikin wannan laifi ba. Khalid ya ce sai na ji kamar ina ma da ban musulunta ba sai yanzu. Aikin da na yi mana addinin musulunci ba abin da ke so sai adalci, ba zalunci. Ba Khalid ibn al-Walid ba, dan Allah in kai ne takobi ke hannunka bai za ka yi?
Haka za a gaskiya.
Ya za a yi?
Ai kulewa mutum.
Ya za a yi? Khalidu shi ya san abin da wannan bawa ya yi fa, ba ta da shi ake yaki ba, ya watakila ya ga irin barnan da ya yi. Ana ɗaga mishi takobi ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ba za ka yadda ba? Wannan fir'auna kenan. Ashhadu an la ilaha illallah. A to ai ba wannan ake duba ba, ai ba wannan ake duba ba. Khalid ibn al-Walid kai ma zaka ce me yasa Allah ma ya bar Khalid lokacin da aka yi kaza kaza ba a kashe shi ba? Akwai abin da bai yi ba musulmai ba. Allah ya san zai zo ya zama takobi na Allah, shi yasa bai ba da izinin daman a kashe shi ba. Shari'a ake bi fa, ba son zuciya ba. Ba za a taba bin son zuciya ba a samu lafiya ko a zauna lafiya ba, sai an bi shari'a. Ne?
Allah ya saka da.
Babul amali fi man u'tiya shay'an fi sabilillah. Babin da yazo na wanda aka bashi abu saboda Allah. Gashi nan zaka je yaki, kai ne komanda ko kai ne soja ko kai ne menene, ga wannan zaka je yaki waje kaza, in ka kai waje kaza an bar ya zama mallakanka. Ko in ka kai, in ka je kana kai fagen fama, wannan abin ya zama mallakanka, an baka kyauta kenan, ya zama naka. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان إذا أعطى شيئا في سبيل الله يقول لصاحبه، yace in zai bada wani abu saboda Allah sai ce idza balagta wadil qura fa sha'anuka bihi, in ka kai waje kaza wannan abin mallakanka ne, je ka ci, ya zama mallakanka. Amma kafin ka kai wajen baka da iko, bai zama mallakanka ba. An fahimta me yasa ake yin haka? Eh, a kara masa me? Himma. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن سعيد بن المسيب كان يقول إذا أعطي الرجل الشيء في الغزو فيبلغ به رأس مغزاته فهو له. Haka ba mutum yana kai inda za a yaki fagen fama, an ya zama mallakansa, tunda an baka ya zama mallakanka. Qala Yahya wasu ila malikun an rajulin awjaba ala nafsihi al-ghazwa fatajahaza. Aka ce Imamu Malik mutum ne ya ɗora ma kansa za shi yaki, ya je shirye tanadi, ya sai kaza, ya sai kaza, ya sai kaza, saboda me? Saboda yaki. Hatta idza arada an yakhruja mana'ahu abawahu. Da yazo zai fita zuwa yaki sai iyayensa suka ce a'a, ka zauna ka duba mu tukunna. Aw ahaduhuma, ko ɗayansa, ko hajiya ko Alhaji ko ubansa ko uwarsa, suka ce a'a, ba mu baka izini ka je yaki ba. To me zai yi? Qala Imamu Malik yace la ara an yukabirahuma, ba na gani ya nuna musu girma, ba na gani ya ja da su. Suna ce ba mu baka izini ba, suka ce shikenan, ji da bi. Walakin yu'akhir zalika ila amin akhar, tunda akwai niyyar da shiri da yayi sai ya hakuri baɗi ko suwa ba shi izini.
Tun shekaru 20 goma ya da menene ana ta hayaniya, an sun san sunna masu gajerun wando. Wallahi na je gida, Alhaji uba Alhaji ce don me na bar gemu? To ya za a yi? Wai ana shi da uban shi ba sa shiri, saboda ai ka san manya ba sa barin gemu wa'yansu su. To in yaro ya zo ya bar gemu ya ce ya bar sunna. In ya je gida sai ya za su kare da mahaifinsa? To ya za a yi? Sai ya zo ya dora maka wahala, ya ce to shi ya zai yi.
Matsalar zai kawo maka.
Ai matsala ce mana. Ka ce mishi ya bar gemu, ai sunna ce, kar ka bar gemun ka, sunna ce, manzo Allah kake koyi da shi. To shi kenan.
Kai ka ba da fitawa.
Ban taba ce ma mutum ya bar gemu don su bata da uban shi ba. Abadan. Abadan. Ce kaga rayuwa a hankali ake tafiya. Sunnonin nan suna da yawa, gemu ɗaya ne ciki. Bin iyayenka ba sunna ba ce shi ba. Ya ce ubanka bai sani ba ne, in ya sani shi zai ce maka ba. An ce musu girman kai ne, an ce musu da me ake ɓata mutane suna.
Siffar da ba ta su
Ba ma guji in ka je ƙauye kana son ka ɓata ‘yan izala, za ka ji ai suna da kirki, suna da komai, amma illar su ɗaya ce, suna raba ‘ya'ya da iyayensu. Mutumin ƙauye menene, waye kashin bayansa? Waye kashin bayansa? Wannan kalma ana jefa ta ciki. Ai suna da kirki, suna da ƙoƙari, illar su ƙwaya ɗaya ce, sai su raba ɗa da uban shi. Babban ɓarna illa kenan aka yi. Kalma ga ta nan yar karamar, amma babban illa, shi mutumin ƙauye ko ba maguje ko mutumin ƙauye, ƙashin bayansa shine wa? Shine zai masa noma, shine a zo a raba shi da shi. Duk dabaran da ka zai ba zai fahimce ka ba. An riga an gama da kai a wajen shi. An fahimta? Tun yanzu ya ce gashi nan na bar gemu na je gida mun kasa fahimtar juna, Alhaji ya yi fushi ya yi mai faɗa. Ya za ka yi? Wace fatawa za ka bayar? Imam Malik ya ce la ara an tukabirahuma. Ma ma'ana la ara an tukabirahuma? Ka yi haƙuri baɗi. To amma kayan da ya saya don zuwa yaki fa ai sun zama fi sabilillah kenan ko? To me wace fatawa Imam Malik ya ce? Wa ammal jihazu fa inni ara an yarfa'ahu hatta yakhruja bihi. Ai kayan da ya riga ya saya sai ya ajiye su, ya rataya su, ya ajiye su har baɗi in an bashi izini sai ya fita. Fa in khashiya an yafsuda, in ya ji tsoro yana gudun cewa kayan za su lalace kafin baɗi, kafin iyaye su bashi izini, ba a hushe ya sayar su. Kuɗi zai lalace ne? Sai je ya sayar, sai ya ajiye kuɗin. Wa amsaka thamanahu hatta yashtari bihi ma yuslihuhu lil ghazwi. Ranan da aka bashi izini kuɗi baya lalacewa, sai ya je ya sayi kayan. Fa in kana musiran yajidu mithla jihazihi, amma in mawadaci ne ya san ko duk sa'an da aka bashi zai iya, sai kashe kuɗin sa. Idza kharaja falyasna bi jihazihi ma sha'a. Mun ga yadda ake tafiya da tsarin fatawa ko? Ba zafin kai ba ne ba fa. Ba zafin kai ba ne. Rashin koyon ilimin shi yake kawo mana wannan abubuwa. An fahimta? Babu zafin kai, ilimi ne da ladabi da biyayya. An ji fatawan Imamu Malik ko? Wani ya shirya za shi yaki, sai da ya zo zai fita, sai iyayensa suka ce a'a, ba mu baka izini ba, ko ɗaya a cikin su ko menene. Wannan Imamu Malik ne ake faɗa wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaka abawani, me ya ce? Kana da iyaye? Ce eh. Yace fa fihi ma fajahid. Je ka yi jihadi a cikin su, ciki musu biyayya, sama musu abinci, kula da sha'aninsu. Fa fihi ma fajahid, kai yaki a cikin su. Alaysa kadhalik? Yanzu mana fatawowin Imam Malik muke ɗauka kai tsaye fa. Kai tsaye za ka iya fatawa da mazhabin Imam Malik, ka zama mai fatawan mazhabi ke. Eh.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.